Kamar haka, mai tambaya ta farko ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce malam, Allah ya saka da alkhairi, amin. Ya ce malam, dan Allah ina da tambaya. Tambaya ta ita ce, tunda Allah ya sa babbar sallah ta zo ranar Juma'a, Idi kenan, to malam, misali ya halatta kamar masallacin Juma'a sai mu ce mu ƙi yin sallar Juma'a, mu ce bari mu yi sallar azahar a masallacin a maimakon sallar Juma'a? A'a, bai halatta ba. Duk masallacin da ake sallar Juma'a za a yi sallar Juma'a, amma kai ne ba dole ka je ba. An gane ko? Amma masallacin ba za su canja a madadin sallar Juma'a su yi me azahar ba. A'a, sai dai kai kai zamanka a gidanka kai azahar ɗinka, ko kai zamanka da kai da abokanka a masallacin unguwarku wanda ba na Juma'a ba ku yi azahar ɗinku. To wannan ya halatta. Amma shi masallacin Juma'a za a yi Juma'a, kuma limaman Juma'a za su je su jagoranci mutane sallar Juma'a kamar yadda annabi ya yi. Annabi ya ce inna mujammi'una, mu kam za mu yi Juma'a. Ma'ana shi liman da ire-irensa za su yi Juma'a. Amma ya ce duk wanda ya zo sallar Idi to in ya ga dama ya zamansa a gida ya sallarsa ta azahar. Ina fata an gane. To wannan kenan. Sannan ana sanar da ni cewa yau Asabar ɗin ƙarshen wata ce wacce aka saba karɓar taimako don gudanar da al'amura na wannan karatu. Allah ya ba da ikon taimakawa. Mana yau za mu haɗa da tashe kenan ko? Ai kun san tashe? Yawwa. Duk wanda ya makaranta allo ai ya san tashe. Idan za a yi hutu to sai an tattara sadaka an kai wa malam. In ba haka ba ba za a tashi ba. To da haka yau tashe za a yi. Ba wai tashe irin wanda yara suke yi na gargajiya ba na azumi, wanda suke cewa salamu alaikum mun zo tashe ba tashin hankali ba. To ba wannan ba, tashe na makaranta allo shi daban. Dan ranar hutu to akwai sadaka ta musamman da ake kai wa malam, dan malam ya ji ƙarfin sakakku da wuri. In ba haka ba sai a kwana ana yi. Mai takarda ta gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce dan Allah malam a taya ni da addu'a, ɗana ne sun yi tafiya yanzu haka suna jeji, sojoji sun tsare su, a taya mu da addu'a Allah ya tsare su ya kuɓutar da su. To amin, Allah ya tsare su kuma ya kuɓutar da su. Mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana mai amfani, amin. Ya ce da wadata, amin, Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Ya ce malam ina da tambaya. Tambaya ta ita ce ni manomi ne kuma yanzu damuna ta zo, shine nake tambaya idan lokacin sallah yayi ina gona dole sai na dawo cikin gari na yi sallah a jam'i ko kuma zan iya yin tawa? Za ka iya yin taka. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gaya wa Abu Zarril Gifari. Abu Zarril Gifari mutum ne mai son daji, mai son noma da kiwo. Manzo ce innaka latuhibbul ghanama wa tuhibbul badiyata. Na fahimci kana son tumakai da kiwo kuma kana son zaman daji. Sai ce fa idza kunta fi ghanamika aw fi badiyatika, duk lokacin da kake gonarka ko kake cikin dabbobinka, kana gidan gona ko kana kiwo, to fa adhil li kulli salah, duk sallar da zaka yi kai kiran sallah. Da haka makiyayi ko manomi in yana gona an ba shi izinin in lokacin sallah yayi yayi sallarsa, amma ya rinka kiran sallah ko shi kaɗai ne. Sai manzo Allah ya ce fa innahu la yasma'u sautal mu'adhdhini insun wala jinnun wala shay Illa shahida lahu bihi yawmal qiyamah. Domin ba wani abu da zai ji sautin mai kiran sallah, aljani ko mutum ko wata halitta, face sai ya maka shaida a ranar tashin alkiyama. Shi yasa zaka ga waɗansu masu dabara cikin masu wadata wanda suke da gidajen gona sai su masallatai a gidan gonarsu. Wani zaka ga har masallacin juma'a, kamar na Alhaji Bashir Ibrahim mai gonar Almawash wacce take nan hanyar Ɗanbatta, zaka ga har masallacin juma'a ya kanta meme a cikin gonarsa. Da haka da ma'aikatan da shi kansa, in ma juma'a ce ta kama su, za su yi sallah a gonarsu. To kai ma duk da ba a ce sai ka dawo gari ba saboda uzurinka, to amma idan akwai wasu a tare da kai, to ku yi sallah ku tare, kuma ku yi jam'i tare. Saboda idan wani ya gane cewa duk lokacin da aka kira sallah kakan bar tumakan ka dawo gida, to sai ya ɗana ma tarko. Ana hayya ala sala ka taho gida, sai ya je ya ja akuya ko ya ja sa. To da haka sai a wayi gari duk an maka fafa lolo. To shi musulunci ba addini ba ne da ya yadda a cuce ka, kamar yadda kai ma bai yadda ka cuci kowa ba. La tazlimuna wala tuzlamun, la darara wala dirar. An gane ko? To da haka musulunci ya baka dama in kana gonarka ko kana cikin dabbobinka ko kana gidan gonarka, lokacin sallah yayi, kawai abin da ake so ka rinka kiran sallah. Ina fata an gane. Da haka ba sai ka dawo ba, musamman idan ya zamo dawowar akwai cutuwa. Allah ya sa mu dace. Yau shine ranar da za mu yi hutu daga wannan karatu, kamar yadda jiya da shekaran jiya muka faɗa cewa mun yi hutu ga karatunmu na jiya na juma'a kenan tafsir, da kuma karatunmu na shekaran jiya na kitabut tauhid. To da haka yau kuma Asabar insha Allah muna yin hutu na wannan karatu na al-lu'lu' wal marjan, sai Allah ya kai mu bayan an gabatar da sallah babba. Fatan mu Allah ya sa mu yi sallah lafiya. Allah ya sa muna cikin waɗanda za mu riski wannan gagarumar ibada kuma mu yi ta da rai da lafiya. Alhazanmu da suka tafi aikin haji, Allah ya sa su yi aikin haji lami lafiya. Yadda suka je lafiya, Allah ya dawo mana da su gida lafiya. Wani abu da ya burge ni cikin waɗannan abubuwa, ɗaya ya burge ni, ɗaya ya sa min tausayi da jimami na wasu abubuwa da nake bibiyar labarai game da aikin hajji. An ce an samu haɗari, alhazan Murtaniya kusan mutum 210 sun mutu, jirginsu ya faɗi. To Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansu da rahama, Allah ya karɓi shahadarsu. Masana suna faɗa an daɗe a cikin aikin hajji ba a samu irin wannan matsalar ba. Kaji an yi aikin haji jirgi ya samu matsala, alhazai sun faɗi sun mutu. A shekarun baya, kusan shekara 30 in ban manta ba, an samu haka a Najeriya, alhazan Sokoto ko jirgi ya dawo a Sokoto ya faɗi, duka alhazan suka rasu. To muna jajanta waɗannan alhazai, muna kuma jajanta wa iyalansu da dukkanin al'ummar musulmi, kuma muna roƙon Allah da rahamarsa da jin ƙansa ya karɓi shahadarsu, kuma Allah ya tsayar da abin haka. Abu na biyu kuma wanda ya bani mamaki, jiya ko shekaran jiya ina sauraron labaran pyramid, sai na ji wani Alhaji ɗan baiwa, shi kuma alhajin ƙasar Libya ne. Wannan shekarar ya shirya zai je aikin hajji. To da ya zo jirginsu zai tashi, duk alhazai ‘yan uwansa sun shiga jirgi, shi aka tsaya ane masa screening har jirgi ya rufe ƙofa. Shi ba a sake shi ya zo ya shiga jirgi ba, jirgi ya rufe ƙofa, kuma ya ce shi ba zai koma gida ba, bana sai ya yi aikin hajji. Abin mamaki. Shi kuma pilot ɗin ya ce ya rufe ƙofa, jirgi ya tashi. Wallahi jirgin yana tashi sai ya samu matsala. Pilot ɗin ya waya ya ce jirgi ya samu matsala, za su dawo. Aka ce to su dawo, suka dawo suka sake sauka. Shi wancan alhajin ba a sake shi ya zo ya shiga ba, shi kuma pilot ya ce wallahi ba zai buɗe ƙofar jirginsa ba. Aka ɗan yi wa jirgi taɓe-taɓe ya gyaru, aka sake tashi. Jirgi yana sake tashi ya sake samun matsala. Pilot ya sake yin waya ya ce wallahi jirgi ya samu matsala, aka ce dawo, ya dawo. A ƙarshe sai pilot ya ce to a buɗe ƙofa wannan alhajin ya shigo. Wallahi alhajin yana shiga jirgi ya ware sai Saudiya. Da haka ana sauka a airport, pilot ya zo yana ta runguma Alhaji ana hoto. To kaga Allah ya nuna karamar wannan bawan Allah.
Wato Allah ya nufe shi da bana sai ya yi aikin hajji, sai an yi da shi, da haka ba wanda ya isa ya hana shi. Jirgin da zai ɗauke shi in bai ɗauke shi ba to jirgin a sanadiyya haka sai ya ƙi tafiya, ba zai je ba. Ko Allah bai kifar da jirgin ba sai ya hana wa jirgin isa. To wannan ni ya daɗa nuna min al'amarin Allah. Idan Allah ya ce eh, ba wanda ya isa ya ce a'a. Da haka duk wanda kaga bai je aikin hajji ba, Allah bai kira shi ba, amma duk wanda Allah ya kira to billahi lazi sai ya je. Yanzu duk yawancin abokanmu suna can, in an tambaya ina wane, kowa idan suka bugo min waya da an gan mu kai ake fara tambaya ina kake. Ina nan ina wa titibiri mahangurɓa, ku dai ku tsaya a can, ku dai ku yi mana labbaik Allahumma labbaik a can, mu kuma nan muna jifan namu shedan ɗin a nan. Ku jefan mana uban mu jefi ɗan. Da aka kar ku damu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwantar da hankalin sahabbai. An tafi yaƙin Tabuka, an yi gumurzu, an zauna ana hutawa. Sai annabi ya ce da sahabbai, inna fil Madinati larijalan. Ku sani a Madina akwai wasu mutane suna nan ba su biyo mu ba. Ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan illa wa hum ma'akum. Ba wani abu da za ku yi na ibada face suna tare da ku, duk abin da kuka yi su Allah yana ba su lada duk da ba su zo ba. Sai manzo Allah ya ce habasahumul uzuru, su uzuri ne ya zaunar da su a gida, to mu ma uzuri ne ya zaunar da mu a gida. Mafi girman uzurin shine wannan abin da na gaya muku, jifan shedanin Najeriya. Ku ku jefan mana shedanin duk duniya, uban shedanin. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa izhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baliga. Ka gaya musu maganar da za ta tayar musu da hankali. Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Wai a haukarsa ya ce in shedan yana nan wajen da ake jifansa, me yasa ba a jefe shi da gurneti ba, me yasa ba a buga masa bam ba? Yo ai wannan jifan da kake ji ya fi bam zafi a wajen shedan. Dan jahili ne kai baka sani ba. Manzon Allah ya ce idan kuna sallah in kun zo tahiyya ku motsa hannu, sai ya ce wannan motsin hannun da kuke ya fi wa shedan zafi sama da gudumar bakin ƙarfe in an buga masa. Kuma wallahi shi kansa da yake faɗa wannan maganar, wannan maganganun da muke sun fi masa bam a zuciyarsa, sun fi ka kwaɗa masa mari. Da za mu daina tanka masa a yi masa bulala 100 zai yadda da wannan. To amma ba wannan bulalar za mu yi maka ba, da ruwan sanyi za mu dafa ka. Muna gaya maka maganganun da sai sun ɓarar da kwangilarka. Muna faɗar maganganun da kake raina kanka. Muna faɗar maganganun da bi iznillahi jahilan mabiyanka ma sai sun tausaya maka. Sun san ashe wawa ne kai, ashe shirin ɓaci ba ne baba, ashe fafa lolo ne, ta huda ne bata shiga ba. To Allah ya taimaki gaskiya. Allah muna roƙonka dan isarka da iyawarka da alfarmarka, ka yi amfani da mu ba dan mun isa ba wajen dakatar da tatsinancin 'yan tatsini, wajen kawar da dukkanin wata ɓarna da dukkanin wani wargi wanda ake yi wa addinin musulunci gwargwadon iyawanmu. Allah muna roƙon alfarmarka wannan ba dan mun isa ba, ba dan mun kai ba ya Allah, sai dan alfarmarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ana sanar da ni an samu taimako na 16,720. Allah ya saka da alkhairi.